Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK wani har engineering Arewa Computer. Ku yi haƙuri, kwana 2 da kuka ji jin babu kamar wani update, babu wasu abubuwa. Ayyuka ne, musamman aikin Metaverse na ya riƙe mu. Amma yanzu very soon insha Allah, by time by lokaci, kowane lokaci za ku iya samun update. Yanzu ina kan saka muku update, ga kuma update ne muku. Insha Allah za ku ga a kwana 2 shiru. Na yi muku bayanin cewa akwai bayanai uku, har mun yi bayanin cewa Bitcoin zai iya taɓa dala 14,000 zuwa 15 haka ko 13. To abin da yake faruwa a nan gurin ba news na farko ya zo ya faru, Bitcoin and ko in ce harkar cryptocurrency bata ma karye da yawa ba. Na biyun da ya zo ya wuce, to wannan shine na uku. An riga da an saki bayanai. Yanzu abin da ya rage mutanen mu kawai su jira update. Abin da ya kamata su sani cewar ita wannan update ɗin dole za ta iya haifar da matsala kuma za ta iya haifar da ci gaban cryptocurrency. A wancan bidiyon na muku bayanin cewa wannan abubuwan da kuka gani shine kamfanonin da suke karɓar coins, suke harkar crypto na muku in shortly, suna iya karɓar wa'innan transaction. To akan iya calculate, za ka cewa transaction ɗin da suke karɓa ya haura wa karɓar really money da ake. To in aka bar su a haka, to gaskiya su a can kasuwa harkar abubuwan za ta riga ta durƙushe. To don haka nace muku ku yi haƙuri da shiga kasuwa a yanzu tukunna August ɗin nan, ku bari irin biyu, uku, huɗu dai kafin mu zo dai mu zo mu muku update, ko kuma inda kake samun update ka jiya kasuwa za ta kasance. So in ka lura a nan gurin ga Bitcoin ya fara down, kuma ga kasuwa duk ta riga ta ja a nan gurin, akwai abin da ke ƙoƙarin yin shirin faruwa. Kuma wancan transaction da nace za a yi, an riga da an yi transaction na wannan coins, sai dai kawai ku jira lokaci da zan sake zo in muku update insha Allahu. Ka dai ɗan yi hold on, ka ɗan koma ka ɗan yi relax a kasuwa. Yanzu kowannen mu ya koma ya relax tukunna, saboda yin relax zai iya jawo mana, rashin yin relax zai kan iya janyo mana asara. Ka ɗan yi relax tukunna mu ga me ya kamata a siya nan gaba tukunna, saboda kasuwa ta riga ta ɗan yi dumping kafin kuma ta zo ta yi pumping. Don haka kowa sai ya koma ya relax tukunna.